Ba ma abu ne mai yiwuwa Sayyidina Rasulullahi ijtihadi ba a cikin lamarin shari'a, saboda wannan matsayin malaman al'ummarsa kenan. Amma shi ba malami ne kurin a cikin al'ummarsa wanda zai dinga laliban yaya shari'arsa take ba. Shi ala bayyinatin yake daga shari'ar tasa, da haka zancen ijtihadi a haƙƙinsa bai taso ba. Ba a ijtihadi a tare da samuwar nassi. To, nassi kuma alƙur'ani ne ko sunna ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Haka ta yaya za a yi mu iya sawwaro yiwuwar yin ijtihadi a haƙƙin wanda shi duk hukuncin da ya shine nassin sayyidina Rasulullahi? Da haka jiya na tabbatar muku, ina sake nanatawa, sayyidina Rasulullahi tashri'i yake yi, kafa hukuncin shari'a yake, ba laliban hukuncin shari'a yake yi. Amma Allah ya bashi zaɓi kashi biyu. Idan mas'ala ta faru wacce babu wani hukunci marigayi na Allah a cikin wannan mas'alar, to Allah ya bashi zaɓi tsakanin abu biyu. An bashi zaɓi ko dai ya jira ya saurari sabon wahayi da zai fuskanci ainihin wannan mas'alar a bayyanar da hukuncinta, ko kuma shi akan kansa ya yanke mata hukunci, sawa'un halattawa ko haramtawa. Daga a yanda sayyidina Rasulullahi babu wani hukunci daga Alƙur'ani da ya halatta abu ko ya haramta abu, idan sayyidina Rasulullahi halatta wannan abun, ba ijtihadi ba, tashri'i yayi. Haka in ya haramta wannan abu, sayyidina Rasulullahi ba ijtihadi yayi ba, tashri'i yayi. Yanzu zai sawwaru a haƙƙin subhanahu wata'ala a ce Ubangiji zai ijtihadi ya faɗi wani hukunci daga hukunce-hukuncen shari'arsa? Zai hankaltu? To ta yaya zai hankaltu a ce sayyidina Rasulullahi zai ijtihadi? Ba abu ne mai hankaltuwa ba. Idan har sayyidina Rasulullahi zai ijtihadi a cikin shari'a, to Qur'ani ma zai ijtihadi ke. Matsayin Alƙur'ani matsayin hukuncin da zai fito daga bakin sayyidina Rasulullahi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.